To wallahi ina kira ga malamai, ku tashi ku tsaya. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah shi kadai ne a Najeriya yake magana akan wannan abu. Duk Najeriya shi kadai yake wannan abu. Kuma ko ina a cikin Najeriya sai da aka hau kan Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ana zagi shi, wai yana katsalandan, yana katsalandan, yana katsalandan. Kai ka duba rashin tunani na malamanmu. Yasa kullum wallahi tallahi mutanenmu ba su da ilimi. Wallahi malamai, ku tashi ku yi karatu na zamani saboda ku shiga da'awa a yi da ku sosai ku waye. Saboda shi Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya san me yake yi. Rikicin in ba mu tashi mu muka nuna cewa a arewaci ake yi, a nemi su Bello Turji a yi sulhu da su saboda an zalunce su ne. Asali ai su Bello Turji da wani Gyaɗe, an gane, da wani Dogo na menene na ma'uko da ga sunan dai, ban san sunansu ba. Wa'annan da kake ji, shugabansu ai Bello Turji ne ai. Asali abin da ya faru shine an musu rashin adalci ne a cikin daji. An musu rashin adalci ne, abubuwa da yawa suna da koke-koke, kukan da suke yi kuma akwai wallahi kukan da suka yi gaskiya suka faɗa. Su Bello Turji ba, kukan da suke akan hakkinsu da aka danne musu a ƙarƙashin mulkinsu na ƙasansu, da aka danne musu hakkinsu, wasu su suna moruwa da hakkin su, kuma an danne musu, an cuce su a kotu, an yi mai a binciki damuwar tasu. Suna da gaskiya akan wasu maganganu, wasu maganganun kuma ba su da gaskiya akan ta. To aje a zauna tare da su, a yi sulhu tare da su, za su ajiye makamai, za a daina wannan faɗa ɗin. Shi ma Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah kullum abin da yake kira kenan, kullum abin da yake kira kenan. Amma ƴan uwansa malamai, maimakon duk mu buɗe baki mu ce ba mu yadda da wannan kashe-kashen da ake yin ba, mu ake kashewa, ba mu yadda da wannan faɗan ba. Yanzu kaga dakatawa kawai da aka yi da noma ɗin nan, ba asara aka yi ba? Asara ne. Ka isa ka je noma? Sun ce ba da a yi noma ba. Duk wanda ya je noma sai a kashe shi. Duk wanda ya je noma sai a kashe shi. In ka je noma a ɗauke ka. Na rantse maka da Allah, akwai wanda sun yi noma, na ji suna bayani, tun da suka yi noma ɗin, wallahi amfanin gonansu ya yi shekara 2 a daji, ba su iya zuwa sun je sun kwaso ba, gara na ta ci. Kaga inda sun je sun kwaso sun dawo da shi, abinci ne sosai. Shi yasa muka samu kanmu cikin talaucin nan, domin inda abincin yayi yawa da mu samu. Su kansu shugabannin ya kamata su yi irin abin da Shehu Buba yake yi, Honorable Shehu Buba. Yana ta ƙoƙari a samu, yana kira a yi sulhu tare da waɗannan 'yan daji ɗin. Allah ya saka mishi da alkhairi. Jarabawan da aka samu, wakilan da za su kawo zaman lafiya ɗin, security ɗin, sai aka ba mu mu a hannunmu mu daƙile abu. To sai aka samu kuma wasu 'yan son zuciya, sai suna ta cewa kar a yi sulhu tare da su, a buɗe musu wuta. A'a, a buɗe musu wuta, su da su je su buɗe wutan? Su malaman da suke cewa kar a yi sulhu tare da su ɗin, kuna fa zaune ne akan kujeranku na wajen wa'azi. Kana wa'azin ma, kafin ka zo ka yi wa'azin sai an haɗa maka shayi ka sha ka ƙoshi. Ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka ci Indomie da ƙwai, ka ji ka ƙoshi, sai ka zo ka zauna, kar a yi sulhu da su, a je a yaƙi da su. Sojojin da suke zuwa ɗin ma fa ana kashe su. Su kashe soja, soja ya kashe su. Ba haka ba ne? In ta ɗauro ma sun fi soja ɗin tanadi, saboda su gyaɗa suke cewa bullet, a buhu ake kawo musu, ba san zafinsa ba. Ko ba haka ba ne? Kawai da su yi wasa da bindiga ne, kuma bindigoginsu masu girma. To sojan nan an je in an kashe shi, ɗan arewa aka kashe. Kuma ko ba ɗan arewa ba ne, rai ne ai. Ba asara aka yi wa Najeriya ba? Asara ne. Kai malamin da kake cewa wai kar ai sulhu tare da su, kar ai sulhu, kar ai sulhu, kamata yayi ka je su ma su saka maka kakin sojan, ka ɗauki bindigan ka shiga dajin. Shashashan banza in ya shiga, na rantse da Allah, dirin bindiga in yaji, Allah ya yi zawayi. Ba haka ba ne? To ba wani mafita kaman a ce maka ai sulhu ɗin. Kuma duk wanda za su tsaya suna zagi, ku daina zagi. Na rantse da Allah, jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu. Dajin nan kuma yana da girma. Kuma kar ku manta, faɗan nan da ake ana faɗa ne da waɗanda gogaggun 'yan daji, a dajin aka haife su. Ka isa kai faɗa da su, kai kuma aje a cikin nan birni ne fa ka je ka sa kaki ka shiga dajin. Ba haka ba ne? Shi Bafulatani a ina aka haife shi?
Ɗan ƙauye a ina aka haife shi? A jeji. A nan aka haife shi, duk wata lungu ya sani. Ya fi ka iya ɗala bishiya, ya fi ka iya shiga kwazazzabo, ya fi ka iya shiga tsakanin dutse da dutse, ya fi ka iya shiga kogo, ya kuma san duk wani lungu-lungu na cikin daji. Faɗa da shi sai a hankali. Ba zai yiwu ba. Hanyar da za a yi, a yi sulhu, sai a kiraye su. Musulunci ma ya yarda da sulhu. Wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. A yi sulhu da su. Idan an yi sulhu da su shine abin da yafi. Wanda aka kama din yanzu a Nijar, Baleri ko? Yanzu gashi nan Bello Turji ya fito da shi, ya gwada shi, ya ce ƙarya kuke, ba ku kama shi ba, ganin Baleri na nan. Kun kama wani ne daban a can. Ya ce kun je kun kama manoma talakawa, ku sake su, mu ma tunzura mu aka yi muka ɗauki makami. Ya ce kuma su ma kar ku tunzura su su ɗauki makami su addabe ku, tun wuri ku sake su, ba mu kuka kama ba. Kuma ya nuna wani mutum ya ce shi ne ɓalerinsa, ya fito da ɓaleri. Da ana ta murna, ana ta murna, yanzu kaji abun ya koma tsit. Ga bidiyo ɗin, ka je ka hau ka gani. Ko ba ku gani ba? Kun gani? To mutane ne wanda wasu suna ɗaukar nauyinsu. Ba abin mamaki ba ku kuna neman su, in sun je sun kai operation ɗin ma ba abin mamaki ba sun fita a ƙasan sun tafiya su. Tunda suna da mewa, tunda akwai wanda suke ɗaure musu gindi. Sponsoring ɗinsu ake yi, suna da ɗaurin gindi. Helicopter ne da ta kawo su ta ajiye su, in ba sa'a ba su zo su yi ɓarnan su, in sun ƙara ɓarnan su kuma ta koma su shiga su kama ɗagawa. Ku je ku yi ta neman su a daji, ba za ku same su ba. Duk ana iya yin haka. Me mafita? Su da kansu na ga bidiyon su suna faɗa. Wala akwai wanda na gan shi mai ɗan daddakulallen gashi kamar mace, yana cewa mu muna saƙo ne wa gwamnati cewa wallahi tallahi ba da ki iya da mu ba. Ka ji abin da yake faɗa. Kama mu kuma ya ce ba da ku iya kama mu ba. Da haka jami'an tsaro, mu muna kiran ku, rashin adalci ne aka mana. Ku daina mana rashin adalci. Mu yi sulhu, mu ma kanmu ba a daɗin abin da muke ji ɗin ba ne. Wallahi da bakin suke faɗa. Su ba daɗin abin da suke yin suke ji ba. Su Bello Turji suka ce su ba sa jin daɗin abin da suke yi, ba jin daɗin wannan ta'addancin suke yi ba. Su rashin adalcin da aka musu ne. In dai ana so to a zo a yi sulhu tare da su a zauna lafiya. Su ba za su sake yi ba. Kuma Bello Turji yana da fawan da yana da cika alkawari, idan an yi magana da shi ba za a sake ba. In ya ce ba za a sake kidnapping ba, ba za a sake ba. Kuma in wasu tawaga ma suka fito suka ce da su yi, to da a fito a yi tare da su. Shi yasa America ta fi tunani mai kyau. America ba, idan ta gano kai ɗan ta'adda ne, sai ta zo ta jawo ka, me kake buƙata ta yi maka, sai ta yi amfani da kai kuma wajen kare ta'addancin. Me ya kuna fahimta? Yanzu kaga su irin su Bello Turji, ai tunda Allah ya sa suke da basiran wannan, to sai a jawo su kuma a ba su kakin soja, a amfana da kwakwalwarsu da tunaninsu. Duk bala'in da za ta taso a cikin Najeriya sai a ce ku je ku daƙile. Da su je su yi ko ba za su yi ba? A biya musu bukatunsu, a musu komai. Kwamandodin Najeriya sai sun samu ilimi, ba haka ba ne? In aka ce ga wasu 'yan ta'adda sun fito ta ina, ta dajin ina ne, ya ce ku bar su kawai, bar mu shiga. Suna shiga, na rantse daji su kawo su, ko a mace ko a raye, su tare abu. Ba haka ba ne? Saboda sun san daji ɗin. To shine abin da ya kamata. To almuhim, gaskiyar magana, muna kira ga Bello Turji, don Allah ka yi wa Allah, ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a matsayinka na musulmi mai jan aya, wanda kai almajiri ne, don Allah Bello Turji, ka ji tsoron Allah, ka yi aiki da iliminka, ka yi aiki da ayoyin da Allah ta'ala ya baka na iliminsu. Ka zo don Allah ka sunkuyar da kanka, ka hana yaranka wannan dukka ɓarnan da ake yi. Mu kuke kashewa, ku ake kashewa. Ko a yaya idan kun sha, wallahi tallahi, Fulanin da ake kashewa danginku ne, Hausawan da ake kashewa danginku ne. Don Allah, don Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina. Kuma Bello Turji, ka sani, wanda ya kashe rai, ran kiyama Allah zai sa shi a wuta. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku yadda ku kashe kanuwanku. Kuma Bello Turji, kar ka manta, wanda kuke faɗa da su ɗin nan musulmai ne ƴan uwanku. Kuma manzo Allah ya ce idzal taqal muslimani bisayfayhima falqatilu wal maqtul fin nar. Idan musulmai suka haɗu da su yi faɗa da takubansu, To wanda ya kashe da wanda aka kashe, dukkan su ƴan wuta ne. To kaga faɗa ne tsakaninku ku ƴan uwanku musulmai. Bello Turji, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Kai musulmi ne, mu musulmai ne. Muna jan tunaninka zuwa ga Alƙur'ani. Ga aya mun ja maka, ga hadisi mun ja maka. Don Allah Bello Turji, ka ji tsoron Allah, ka ajiye makamayya. Wannan case ɗin a cikin arewaci ne, mu muke kashe kanmu. Don Allah Bello Turji, ka ji tsoron Allah, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah, ka yi haƙuri. Duk abin da aka yi maka, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah. In an zalunce ka, ka bar wa Allah, Allah zai saka maka. Allah ta'ala kuma ya tsare mana mutuncinmu gaba ɗaya. Jami'an tsaro su ma Allah ya ƙara kare su, Allah ya ƙara musu kariya, Allah ta'ala ya ƙara taimakonsu. Wanda aka kashe a cikinsu, Allah ya ji kansu. Wanda kuma suke da rayuwa, Allah ya tsare musu rayuwarsu, Allah ya musu kariya. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da Najeriya lafiya, ya zaunar da musamman arewacinmu lafiya. Allah ya ganar da su Bello Turji ɓarnan da ake yi mana. Allah ya ganar da su ma 'yan ƙungiyan sa kai ɓarnan da ake yi. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya tsare mu gabaki ɗaya. Wannan saƙo ta farko kenan, a tare mu a saƙo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.